Assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin wannan bidiyo za mu nuna muku menene forex, ya za a yi mutum ya fara forex, wani application da wani application mutum yake buƙata domin ya fara yin trading ɗin forex trading. Idan wannan shine shigowarka ta farko cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, ka yi like na wannan bidiyo. Insha Allah za mu koyar da yadda ake yin forex da ma trading na cryptocurrency. Mun gode. So bara mu shiga cikin shiri. Da farko, menene forex trading? Wannan zai zama introduction kenan. Kalmar forex abbreviation ne na wasu kalmomin English guda biyu, wato foreign da kuma exchange. Sai aka ɗauko haruffa uku na farko daga kalmar foreign, wato FOR, da kuma haruffa biyu na farkon kalmar exchange, wato EX, sai aka haɗa su suka zama kalmar forex. So wannan shine asalin kalmar forex. Ma'anar forex trading a sauƙaƙe, kalmar forex trading na nufin wata kasuwa ce da ake hada-hadar canjin kuɗaɗe na ƙasashen waje, ƙasashen ƙetare irin su America, Japan, Ingila, Canada, Australia, France, Europe da dai sauransu. Sannan ita wannan kasuwa ba iya canjin kuɗaɗe ake yi a cikinta ba, ana kasuwancin gold, silver, crude oil da dai sauransu. Shin ta yaya zan samu riba a kasuwar? Eh, ɗan uwa, za ka iya samun riba a wannan kasuwa tabbas mai yawan gaske yayin da ka iya hasashe ko kintatan kuɗin wata ƙasa zai fi na wata ƙasa daraja ta hanyar samun isasshen ilimi da wasu dabaru da ake yi domin samun alaƙar farashin kasuwa. Wannan shi ne muke cewa analysis, wanda insha Allahu za mu koyar da analysis a cikin wannan gida. Shin zan iya asara a cikin kasuwar forex? Eh, tabbas za ka iya tafka mummunar asara yayin da ka fara trading ba tare da samun isasshen ilimin kasuwancin forex ba. Shin ta yaya zan kauce ma asara domin samun riba? A'a, no, maganar gaskiya ba za ka iya kaucewa asara baki ɗaya a kasuwancin forex ba. Kamar kowane kasuwancin duniya akwai asara a cikinsa, to haka ma forex trading yake. Sai dai tabbas ana samun riba, ana son riba tafi asara yawa. Wannan shine. Za ka iya samun riba gwaggwaɓa ne kaɗai idan har ka samu kyakkyawan qualified mentor wanda zai koyar da kai forex trading, wanda zai na guiding naka. So menene analysis? Kamar yadda kuka jima kuna ji kuke kuma gani, analysis, idan an ce analysis, analysis wani bincike ne ko kuma na ce hange da ake yi kafin a shiga kasuwa. Wato kafin ka shiga kasuwa ka siya ko ka siyar, dole sai ka ba da lokaci ka yi bincike, ka yi nazari, sannan a cikin wannan nazarin za ka samu sakamakon siya ko siyarwa ko kuma akasin haka. Shin ya yanayin girman kasuwar forex trading yake? Dangane da girman kasuwa kuma, kasuwar forex ita ce kasuwa mafi girma a girman duniya. A kullum ana juya kimanin dala 6.6 trillion dollar, wanda ba wata kasuwa da ake juya irin wannan kuɗi per day, a rana ɗaya. Shin da akwai adadin awannin da ake buɗe kasuwar forex ake rufewa? Eh, ana rufe kasuwar forex. Ita wannan kasuwa ana gudanar da kasuwancinta ne a cikin awanni 24, wato 24 hours. A wane ranaku ake yin kasuwancin forex? Kasuwa tana gudana ne ranakun sati, Litinin zuwa Juma'a. Ana tafiya hutun weekend. Shin ana rufe kasuwan ne? Eh, ana rufewa. Tabbas ana rufe kasuwa daga ƙarfe 10 na ranar daren Juma'a, daren Juma'a ƙarfe 10, da kuma a buɗe ta daren Ladi da ƙarfe 10. Shin menene pair? Idan mun ce pairs, muna nufin auren Kuɗin ƙasa da kuɗin ƙasa, auren wani abu da wani abu waɗanda suka kasance guda biyu. So abinda muke kira pairs a forex trading, an raba su gida biyu: muna da major pairs, muna da kuma minor pairs. Kuɗin auren kuɗin ƙasashe kamar su America, Japan, Ingila, Canada, Australia da dai sauransu, akan musu aure ne kamar mu ce major pairs, muna da Euro USD, wato Euro, auren Euro da kuma United States dollar. Sai kuma GBP USD, wato Great British Pound da kuma US dollar, United States dollar, da kuma USD JPY, USD JPY, United States dollar da kuma Japanese yen. Wannan su ne major pairs. Sannan minor pairs muna da irin su Euro GBP, Euro CAD, Euro AUD, Euro NZD, Euro JPY, GBP JPY, CHF JPY, CAD JPY, NZD JPY da dai sauransu. Muna da su kala-kala, wato auren Euro da New Zealand dollar, auren Euro da Australian dollar, pairs kenan, pairs ɗin Japanese yen da dai sauransu, ga su nan, New Zealand dollar da kuma Japanese yen. So wannan shi muke kira da pairs. Ɗan uwa, kada ka manta da downloading ɗin Trading View, Broker da kuma MetaTrader 5, wanda insha Allahu ɗaya bayan ɗaya za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da su. Ka duba description na wannan bidiyo ka yi downloading nasu dukkanin guda uku nan, da su za mu yi tafiya insha Allahu. Kada ka manta a danna mana subscribe, a yi like na wannan bidiyo. Idan kuna da tambaya, ku yi a comment section. Thank you, your boy Sinicom Creatives Boy.